Barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Za mu kawo muku another episode na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya kuma Explained. Wato Fuad Umar ya sallama kenan, ya zo ya faffasa maganan nan kenan yanda za ka fahimci, yanda za ki fahimci. Duk inda kake saurara ma duniya, ka kira abokan na arziki, ka gaya musu za su ma wannan shirin nan Me Ke Faruwa a Duniya kuma Explained on Cable FM. Shugaba na wato ƙasar Iran gaba ɗai, sabon shugaban ya sake maganganu masu zafi dazu-dazun nan. Cable FM za mu zo mu faffasa maganan nan. Sa'an nan kuma shugaban ƙasar America Donald Trump shi kuma ya mai da martani, ya mai da martani da bai shiru ba. To maganan shi na mun auna maganganun su duka gaba da yawan Cable FM. UK, United Kingdom, kasan da take ba ta son ta shiga cikin wannan yaƙin nan. Defense secretary ta yayi wani magana, shi ma maganan shi nan akwai abin da yake so ya fahimtar da mutane. Na decode maganan nan, ya so mu fahimce maganan nan da kyau yanzu na on Cable FM. Cikin Iran kuma wani abu ya faru, wasu suka ce kai, wai Allah gwani ne kuma yana ikon shi yanda ya ga dama, kuma gaskiya ne wannan. Kuma mun taba abin nan da ya faru a wannan wurin nan. Ali Larijani ya yi magana, shi kuma ya yi magana, shi wannan ne shine head na security Iran gaba ɗai. Shi ma yi magana, maganan da ya yi na mu explain shi yanzu nan, mu decoding shi yanda za ka fahimci, yanda za ku fahimci right now on Cable FM. Ka gaya musu Fuad Umar zai soma. Let's go, mu tafi, mu tafi. Masha Allah, duk inda kuke sauraron ma wannan lokaci, na fata kuna lafiya, musamman waɗanda kuke kusa da inda ake rashin zaman lafiya. Ubangiji kawo zaman lafiya. To nan kan Cable FM da ke faruwa a duniya, Fuad Umar na fata kuma ƙoƙari na ne shine in explain abu, in breaking shi down yanda mai sauraro za ka fahimci, za ki fahimci yanda shanin yake. Domin ka fahimci abu, bin shi ya fi ma'ana, ya fi kuma baka more education, kana gane inda abin yake. Shi sa muna fata Ubangiji ya taimaka mu ci gaba muna explain muku yanda ya kamata explain wannan, kuma ina fata ina yi wannan yanda ya kamata aje muku shi. Alhamdulillah. To cikin ƙasar Iran wani abun da yake abin ban mamaki ya faru, abin ban mamaki ya faru. Wato rana na farko da aka kai wannan hari a wannan kasa, inda ƙasar America da kuma ƙasar Israel ta kai wannan hari, ta je da shi ne kamar da na fada kafin a kai hari. Na nuna muku, na yi bayani nan abin da nake gani shi Donald Trump zai je yi shine zai sauri-sauri ya nemi Ayatollah Ali Khamenei domin me? Domin su kashe shi. Domin suka yi haka nan, su fatan su ne sauran Iranawan su razana, su daga hannu, su mika wuya. In sun mika wuya, su ce sun canja gwamnati, sun yi kaza, daga nan shi janye. Na ce muku in dai mutanen suka ki, wato in ba su yi wannan ba, abu na biyun da za su yi cikin biyu ne, zabi ɗaya. In ba su yi wannan ba, to za su yi wanda ya fi zafin nan, shine me? Za su mai da martani mai zafi domin su gwada mishi kamar a'a, gwamnatin su nan wani ideology ne, in ba ɗaya akwai sauran nan za su ci gaba. To na biyun nan shi suka fito suka yi, kuma kansu suke. Su kuma suna mai da martani, sun jefa makamai zuwa bases America daban-daban, sun jefa kuma makamai zuwa wato cikin ƙasar Israel, a lungun-lungun shi duka Iran ta shiga. To suna cikin jejjefa ma junansu, Iran, America, Israel. Sannan cikin Middle East kuma bases nan duka Iran tana tattabawa, tana tattabawa. Akwai magana da shi Mujtaba kuma yayi wurin nan. Amma kafin mu kai wurin da mu zo rana na farko da aka kai wannan hari, in mun tuna abin da yake ya faru, an kashe shi Ali Khamenei cikin gidan shi, wato da kuma diyan shi da jika da kuma sauran wasu mutane na jinin shi da ke kusa. To wannan ranan nan akwai wata bauya Allah tare da shi, wannan bauya Allah na matan shi ne. To labarin da ya zo wannan lokaci, shi aka gan alama kaman kila kaman ta mutu ne, ashe Ubangiji bai ce ita lokacin ta ya kai ba. Labarin da ya fito dazu dazu nan shine me? Shine wannan mama Mansura, matan wato Ayatollah Ali Khamenei, Ubangiji ya kara mata tsawon rai, ta farfado, ba mutuwa ba ne. Aha, ba mutuwa ba ne, ta farfado. Sa'an nan kuma wannan ranan guda gudan danta wannan wato Mujtaba Khamenei, wanda shi kuma yanzu shine shugaban ranan. Kuma aka suka yi ƙoƙari, a labari ya nuna sun yi ƙoƙari kamar shi kuma ya kamata su same shi su kashe shi. To shi kuma shi Ubangiji ya sa ya ji ciwo ne, amma ba su samu sun kashe shi ba, shi tsira. Shi sa gashi nan yanzu ya zo yana kan mulkin nan, shine shugaban ƙasar. Ga maman shi kuma Ubangiji ya kama mata, ya kara mata yawancin rai. Kenan yanzu in ta samu ta recover da kyau, za ta kasance irin shawaran da take ba mijinta Ali Khamenei, to wannan shawaran nan za ta ba danta, wato Mujtaba Khamenei. Kenan Donald Trump abin nan da ya je ya yi ƙoƙari ya yin shi, a ce ya kashe Khamenei, ya kuma kawo Khamenei. Abin da yanda za a put shi kenan za a yi wannan, ni yanda na put shi kenan, domin ku fahimta abin da nake son faɗi muku nan. To wannan maman na ranan nan, wato wai majority of them sun samani kamar shi kenan, amma shi gashi na fau labari ya zo ya nuna ba haka ba ne. Wasu suka ce wai gaskiya ne, wannan Ubangiji ne ke allantakan shi domin ya yi wani, ya nuna wani aya. Ta wannan labari da ya kai wa wato su wanda suka kai hari ta kasa, wai suna mamaki sosai domin ya sa su shakka. Shakkan da ya sa su kuma shine me? Shine wasu mutane da yawan da suke zata kamar kila sun kashe nan, suna tsoro kamar kafin a zo a ce an yi sanyi an bar wannan hare-haren da yaƙin ga shekakan kamar ga su sun bubullo. Wai wannan kuma ke firgitar da su, domin so da yawan aka ce wai an wani an gama da shi, wani an gama da shi, suna aiki ne da wani intelligence ne. Ya san ya zo shi hakan ga kamar intelligence kuma yana fitowa da irin wannan kurakuran, she ya sa su kuma su yi shakka. Kenan masu leke-leken asirin da suke basu suna kawo musu daidai kuwa, ko dai wasu ababen nan ba daidai ba ne. To wurin nan kuma ana irin wannan fadan yi zafi hakan nan, masu leke-leke asirin ma da kansu suna raguwa, aikin su na raguwa. Shi yasa wani lokacin nan wato waɗanda suka kai hari suna duba gine-ginen nan ne, su duba yadda suka rusa shi da sauransu, sai su ce wani cikin yake, sun tabbatar to ba shi nan da rai. Domin me? Domin irin barna da wannan makaman suke yin in suka fado, shine wani abu wani lokaci da suke yi. Amma bayan su yi wannan kuma, anyan da ake bi kuma ne shine me? Shine sha duba in dai mai shi na kan wasu yanar gizo yana magana kullum, sha duba kwana nawa ne shuru. To kagan ya saba magana all the time, shi aka waye gada haka ma ya shuru su ɗaya, sha ce to gidan nan yake, kuma gidan nan kuma gashi an rushe shi, tun da aka rushe shi kuma ya shuru. Kagan sha hada wannan kuma sha ce kaza. To yanzu sha duba next thing, shi mai shin nan kuma shi da wa suke communicate kowane lokaci? A domin mai masu leke asiri suna taba wayoyi, suna ji wani fira ko suna duban namban kiran da ke fita ne shiga nan. Sha duba yana magana ne da mutane kamar 10, amma ranan nan da aka rusa mishi gini na tun wannan ranan nan ko kira ɗaya bai shiga nambobin duka ba. Shi kuma shi hada ana na ana na ana hahadawa, shi su ba da wani pronouncement su ce wani kaza sun kashe shi. Na ba ku example yanda ake yi wannan abin nan, amma once in a while suna getting shi wrong. To shi wanda ya tsira da yanzu ya zama shugaban ƙasar Iran, Mujtaba wato Khamenei, ya ba da maganan shi officially na farko yau yayi maganan nan. Yau yayi maganan nan, in ji shi ya ce wai wannan rafin nan na Strait of Hormuz, wai wannan wurin nan wato a kulle take. Bi ma'ana ya ce a kulle take, ba za su yadda wato a ci amfanin wannan wurin da ana cutar da su ba. Magana abin da yake so ya faɗi kenan nan, ba za su yadda a ci gaba da wannan abin domin a cutar da su ba. Bi ma'ana duk wanda suke cin amfanin wannan wurin da mafi yawancinsu suna cikin masu kawo musu harin nan, a kan fahimtar shi wannan nan an gama wannan wurin nan, ba zai bari a doki wannan wurin a cutar da su ba. Shi yasa yana gwada kamar in ba domin ainihi a cutar da su ba ne, wannan wurin nan ba zai yadda da su ce sun kulle ko kuwa sun hana jirgi ruwa wucewa ko shigowa ba. Amma tun da an doki yaki ne aka kawo musu hari, ya ce wannan wurin nan shi kenan a kulle take domin abin da aka zo a yi da ita. Magana shi na farko da ya fada kenan, ya ce mai da ke shiga wurin da ke fita, a'a, wannan nan yadda za a yi ne Shi dai a san kama ana yaki tun da an kawo hari ne, masu kawo hari nan suna wurin suna aiki. Shi kuma ya ce wai shi a matsayin shi shugaban Iran kuma da sojojin shi suna wurin kuma suna aiki, shi yasa ci gaba. Amma wurin nan babu wani magana ita ta ja baya ta bari jiragen ruwa na shiga kuma suna fita. Wai wannan ba ta take ba, yana annuwan da suka kawo hari su suka bar wuni ya tabasa ya yi zafi. Shi yasa at that point ne ce wai wannan wurin nan a kulle take, wai a kulle take. To wannan wurin ga da ya ce a kulle take ya sa Donald Trump da ya ji maganar nan sai ya mai da martani. Martanin da ya bayar kuma abin yana da interesting. In na ce muku yana da interesting, shi Donald Trump ya ce wai a'a, ai shi sa an ce Donald, ka ji abin da ya faɗi ko? Ka ji abin da ya faɗi kuma yana da rai. Ya ce wai kuɗin mai za ta hawa kenan. Sannan kuma abin da ake ciki yanzu a Revolutionary Guard na Iran su kuma sun ce wai wannan adadin nan da ake yau mai ya hau kuma yau ya hau 10%, she ya kai over $100 kuma per barrel ya hau. She wannan sojojin Iran suka ce wai wannan ma wasa ne, amma shi Donald ya shirya za su kai shi $200 per barrel. Wai ya shirya wannan wuri na za su kai wannan kuɗin da wannan ma wasa ne. A ce maka the next day, less than 24 hours, a ta kara maka 10%, 10%, kuma akwai lokacin da zai kai kamar 25, 30% in aka ci gaba. Ka san babban kuɗi ne. Abin da ya sa mu da muke sai mai da yawa, a mu muka san zafin shi. Don wani na nan shi rana da yana sai wani 1 gallon ne kawai. A'a, amma mu muna sai mai da yawa. Ni akwai lokacin da yake ina zo sai mai shin sai kaman 300 gallons, in sai kaman 500 gallons da sauransu. Shi yasa ni ina ji wannan zafi. Wani lokacin na yin sai kaman 1000 gallons ahead of time in aje da sauransu. Shi yasa mu muka san zafin wannan abin nan. To shi suka ce ji sojojin wai za su kai shi $200 per wato barrel. A ci gaba. To shi Donald ya ce wai abin da wato Mujtaba Khamenei da sojojin Iran aka ce suna fada, suka ce wai kuɗin zai hau, ya ce wai alkhairi ne ma ƙasar America, wai za ta ci riba sosai. Wai ke ita gama mutanen da suke kuka kaman kuɗin mai na tsada, in ji Donald Trump, wai ba su gane ba ne, wai kuɗin mai na kawo riba. Wai shi san aka kawo ana wannan fada, wai yaƙin nan yana kawo riba wurin kuɗin mai, amma wasu zukaye ne shi ba su sani ba. To wannan magana da Donald ya yi, da na duba magana na ji shi da kyau, na ce kai, ya kai shugaban ƙasar America Donald Trump, kamar wannan akwai yaudara kaɗan cikin maganar shi nan, ko mu ce wani ma ya ce ba da yawa, bayan ya fahimci abin da zan faffasa yanzu nan. Bayan mai shin ya fahimci abin da zan faffasa yanzu nan, zai ce da yawa ne, amma dai ni kuma shan ce maganan nan ba gaskiya bane abin da ya fada, kuma akwai yaudara cikin, kuma yaudaran nan kuma da yawa ne. Domin na duba abin nan, gaskiya yaudara na cikin abin nan, yaudara ne. Shi yasa yana gwada kaman waɗanda suke kukan kaman kuɗin yana da tsada, kuɗin mai nan, ba su sani ba ne akwai riba ciki. To nan nike so yi magana, wani riba Donald ke gwadawa? To na farko, ƙasar America, duniya gaba dai wasu ba su san wannan ba, America tana produce mai per day ya fi kowane kasa duniya, one of the leading countries kenan. Amma mafin yawancin mainta tana amfani da shi ne daga gida, kaɗan kuma ta da shi kasuwan duniya tana sayarwa, mafi yawanci. To da ya ce kaman in ana sadda mai yana da tsada yana kawo kuɗi, gaskiya ne, yaki na kawo kuɗin mai, gaskiya ne. Shine mai in ana yaki kuɗin mai na hawa. In kuɗin mai ya hau, me ke faruwa? Kamfanonin da suke sadda mai suna samun riba mai yawa, suna samun riba. Kamar misali zan baka, wani kamfani ne yana da mai kamar 1 million barrels yana da shi aje shi, ana wani yaki. To kamfanin na kuma da ake yaƙin nan sun san kamar yanzu kuɗin ya hau, mun doke shi ya fito kamar $60 per barrel, ya je $105 per barrel. To sun samu over two times profit kenan, kuɗin su ya ji over two times, sun double kuɗin da sun double profit. Okay, da suka double kuɗin sun nan, sai ya zamana kamar sun ta sayar shi haka nan. To wannan lokacin nan su suna samun riba don su sun sayi 1 billion su aje. Amma da ni da kai consumers, mu mun je mu saye shi ne based on su yanda za su sayar nan. Amma su daga bayan an gama yaƙin na sun je su saye shi da araha kuma Domin su ba su using shi kamar yadda mu muke using shi, mota, gida da sauransu da shi yasa su suna make huge profit kai tsaye, suna make profit. Sannan kuma mai da kuma America take zuwa da shi waje kuma tana sayar shi kuma da tsada, yasa ƙasar kuma tana samun kuɗi, tana samu. Amma again, ma consumers, mu da muke sai shi ta wurin pump da sauransu, ana basing shi kan wannan huge price increase nan ne, su kuma suna samun huge profit. Na farko kenan. Sannan kuma amfanin da yake yi ma kasa kuma da bai yi ma shi wato a mai saye wurin gas da sauransu shine mai wannan kamfanin nan da suke sayar da mai da riba da yawa lokacin yaƙin nan, su gudagunan kuma suna biyan taxes kuma mai yawa. Domin me? In riba ya yawa, taxes da za su biya kuma wato gwamnati shi ya yawa. Yanzu kaga yanzu ga riban da za su je suna cin na zai ta fito aljifin wanda muke saye shi muna amfani da shi kullu ne. Shi yasa wannan lokacin shi government ya ci riba, kamfanonin kuma su ci riba. Amma wa zai biya? Masu tuka mota, masu sai mai suna dafe-dafe restaurant da sauransu, wanda suke sai mai na gida da wanda suke sai mai suke run factories da kamfanonin su, su za su yi bashi. Shi yasa at the end of the day sha samu mai sha samu higher inflation, kuɗi abinci ya hau, domin abinci ana producing shi, abinci ne kafin a package maka kawo maka shi supermarket, shi da bi cikin factory nan, factory kuma oil da gas su suke running shi. Shi yasa wanga ababen ga duka muka put shi together, shi mu ce eh, maganan Donald yana amfana da manyan-manyan kamfanoni masu cin riba in ana yaki, amma yana cutar da talaka da kuma waɗanda suke sai shi a wato consumer wato rating nan, yana ci musu tuwa kwari, yana fitinan su. Shi yasa wannan maganan da ya yi an hushi da shi sosai, wasu kuma suka ce ya ba su mamaki. Amma yanzu na ce bayan sun ji wannan breakdown ga sun san kamar lalle abin da yake yana cutar da su ne, kuma dole ne su hushi. Shi yasa yaki an ana yi yana cutar da wa? Yana cutar da talakawa su yake cutar da. Amma kaga wanda suke ci amfani shi ko Fuad Umar na break muku shi a wannan abin nan down. Mu ci gaba. Wato muka ci gaba kuma cikin abin da nake son yi magana yanzu shine mai shine defense foreign deputy foreign minister na Iran ya wani magana yau kuma, ya ce wannan wurin nan guda guda, Strait of Hormuz, wai abin da ya kamata gane, Iran ba ta shuka mines wurin ba, wai ba gaskiya ba ne. Wai abin da ke cikin ne, akwai wasu ƙasashe suna magana da Iran ta kasa, kuma Iran tana kiyaye su su wuce wannan Strait of Hormuz. Amma ya ce su wa ke samun matsala, in ji wato shi Majid Ravanchi, deputy foreign minister su. Ya ce wai waɗanda suke samun matsala wannan wurin su ne waɗanda suka kawo hari da kuma abokanansu. Shi ya ce Israel da America da kuma abokannanta su ne suke shan wuta wannan wurin na, ma waɗanda ba su da hannu cikin, in suka yi magana da Iran tana san da suke yi su wuce kuma ba ta taba su. Ta ce wai akwai waɗanda yake sun yi mata wannan magana ta kasa kuma sun ba su haɗin kai, sun yi abin nan da haɗin kai. Kenan wannan wurin nan ana in za ka wuce, Iran na so a ta fahimtar da duniya kaman ita ke da wato in ba ka ganta ban ka wuce ka sha wuta. In other words, abin da take so ta explain kenan, in ka ganta za ka wuce da sanyi, in ba ka ganta ba ka sha wuta. Shine abin da shi deputy wato foreign minister ta yake fada. Ya ce wai me, wai ba za su yadda mai da ke wurin da arzikin da ke wurin nan ya amfanar da waɗanda suka kawo musu hari su ci gaba kawo musu hari ba. Dole ne suna ƙoƙari su kuma su dandana wannan zafin nan. Shi yasa ne suka hana wannan abin da wurin nan yasa a ce wai su bar harbe harbe, su bar hare hare domin abin a ta shiga na fita. Suka ce wai wannan ba za su yi ba. Amma wanda yake baka tare da wanda suka kawo hari da abokanansu, suka ce wai kai a an kai magana su kasa wana magana su ta kasa kuma ana samun kwanciyar hankali. Wato muka je United Kingdom, Defense Secretary na UK John Healey ya yi magana, Healey ya yi magana inda ya ce wai wannan wutan da ya tashi daga Strait of Hormuz, inda jiragen ruwa yau da yawa suna lumewa, Iran ta kiya da ta ce ta kiya, ta kiya, tana harbawa ne suna faɗuwa ƙarƙashin ruwan nan. To shi wannan mutumin da yake ya yi bincike leke asiri na UK ya nuna mishi abin da ake yi.
Shi John, defense minister su, ya ce wai wannan wutan da ke ci daga Hormuz nan, babu wani wutan da zai kashe shi, shi dai me, shi dai ɓangarorin duka sun yarda su yarjejeniya su bar jefe-jefen. Amma in dai aka ce su ci gaba, wai ba wani wuta da za a zo da shi a ce an zo a hana da zai aiki wurin nan. Abin da ya kamata ne ɓangarorin kowa ya yadda me su bar wannan harbe-harbin nan, bi ma'ana a komo kan maganan tattaunawa na dialogue domin a samu wani yarjejeniya. Indirect abin da ya faɗi kenan. Wannan kuma su United Kingdom suna da makamai, suna da role da za su play, amma lissafin su ya sha bamban da abin da Donald Trump yake kallo. Shi yasa shi ya ce wa abin ya zafi daga wurin nan. To shi John Healey ya je gaba, defense minister UK, ya kara wani magana kuma mai zafi. Ya ce wai ya ga wani alama tsakanin Iran da Russia, in ji shi, in ji defense minister na UK. Wai alaman da ya gani, yanda Iran ke harbewa da drones nan, wai ya yi kama da daidai daidai yanda Russia take harbi nata. Shi yasa yake gayawa, ya ce wai shi ina zarge kaman a ɓoye a kasa shi Vladimir Putin hannun shi na cikin wannan strategy da Iran take harbe-harbin da shi, domin ya duba ga yadda take ta jefewa da inda take jejefewa, wai ya gan kamar akwai link tsakanin Russia da Iran cikin wannan abin da. Shi wannan defense minister kuma na United Kingdom, wato yana da intelligence, ya yi wannan magana, ka san kamar maganan nan ya fahimce shi kamar Iran tana barna da wannan drone sun nan sosai. Sannan kuma shi ya ce wai wannan barna da take yin nan, strategy nan, irin shi Vladimir Putin yake yi ma mutanen Ukraine. Shi yasa nan ya ce wai Putin yana ta kasa, yana zarge shi, yana kasa yana aiki. Shi kuma wannan maganar shi da ya faɗa kenan. In muka duba abin da ke faru daga wurin nan duka, Iran shine wurin ya zafi sosai, amma daga Lebanon kuma Israel tana kai hare-hare wurin nan. Ta shiga tsakiyar Lebanon tana kai wa Israel kuma ta ce wai mutanen da ke wurin nan da suke goyon bayan Iran su ma suna jefe-jefenta ta wannan ƙasar nan, bangarori daban-daban, su fita nan su shiga nan, su fita nan su shiga nan. Wai suna shiga wasu gidaje ma da yake an yi shi ne mutane su zauna wurin na ma, wai shai in ji Israel wai yan ta'adda sai su zo su shiga ciki suna jefe-jefe. Ta ce duk lokacin da yake an jefa from wani wuri, ita kuma ta rama. Akan haka nan tana gaya ma mutane su bar southern part kasan Lebanon nan, su koma su bar wurin, su bar wurin. To wannan su bar wurin, su bar wurin, akwai wani magana da Israel ta yi jiya da dare da yau ta faɗi, ta ce wani aka ci gaba da kai mata hari from Lebanon, in ji Israel, ta ce za ta ƙwace kasan nan na kudancin Lebanon, za ta ƙwace wannan kasan. Wannan ya firgitar da wasu ƙasashe Larabawan nan sosai, kamar kai suna fata wannan a ce an ƙwace kasan Palestina a kuma musu da shi, ga wani kasansu kuma nan ga ana cewa za a ƙwace. To abin nan dole ne su shakka, domin inda suke aka ce su wasin nan unguwa ne da yake mutane ba sojoji ba ne, mutane dai ne, ordinary people. Shi yasa ana gan kaman in dai kuna da matsala da wasu kidayayi wurin nan, ta kaka za ku bari mutane kusan 1 million ko 500,000 ko 200,000 su bar gidajensu suna gudu suna barin shi, kafin su dawo kuma shagan gidan gide-gidan duka an ruse shi, an rushe shi. Shi yasa aka rurrushe wannan gine-ginen nan, ka dawo kaga ka daye za su saura wasu, sai su ce kana shikenan, za su dai kayan su su koma wani wuri. Ka gani, to yanzu me zai faru da kasan nan? Sai ka ga wasu sojoji da yake ba kasan su ba ne sun zauna kai. In suka zauna wannan kasan nan, ana na wannan wata rana sai su je su kawo wani doka daban, su ce dokan nan bayan gama yaki kaza su sun yanki nan su kare ƙasar su. To an yi wannan abin daga Palestine da sauran wurare, ana gudu kar a yi wannan abin nan kuma. Shi yasa wannan wurin nan kuma abin da Israel take yi, ta ce tana kare kanta ne, amma mafi yawancin mutanen duniya wai karya ne, ba wani kare kanta take yi ba, tana ƙoƙari ne ta sata kasa. Shi yasa in summary, wato shugaban ƙasar Iran, Mujtaba Khamenei yana nan, an zarge ba shi nan. Tun ranar da aka nada shi ta kasa America da Israel suka ce wai shi kuma ba shi nan da rai. To yanzu sun samu tabbas yana nan da rai. Sa'an nan kuma maman shi kuma tasira da aka yada ta mutu, Ubangiji shi ba haka yi su ba, tasira tana tare da shi, za ta ci gaba da bashi shawara. Kenan in ka auna wannan magana, ita ke ba mijinta shawara wanda aka kashe, Ali Khamenei, shi ga dan ya tsira, ita kuma za ta ci gaba tana ba shi shawara. Kenan an kashe Ali Khamenei, An kuma kawo Ali Khamenei inda wato regards kenan, in ka fahimci magana da nake yi. Sa'an nan kuma shugabannin nan kuma na Iran da dama suna nan. Ali Larijani shi kuma yana nan daram, ya yi magana fa, ya ce wa kuɗin mai nan ya shi yana gama America kuma wai zai kare kuɗin mai nan sosai, amma America ta shirya, in ji Ali Larijani. Abin da yasa yake wannan magana, shi Ali Larijani mutum ne da yake ya fahimci system America, ya kuma san kaman mai na da tasiri sosai cikin sha'anin economy America da kuma duniya, musamman kuma Western world. Shi yasa yake cewa kaman wai me wai za su ci gaba su ta jejjefawa, in ji Ali Larijani, wai za su jejjefa su tabbatar ma Donald Trump da waɗanda suka kawo ma Iran hari kamar su yi mummunan lissafi, in ji shi. Ya ce wai akan haka ne suna kare kansu kuma za su ci gaba. Ya aika wannan magana zuwa ga Donald Trump ne direct. To shi Ali Larijani in ya zo cikin mutanen Iran yanzu, shi ne wanda yake na fito ya fito da Trump ya fi sauran nan duka, domin position da yake heading na babban position ne sosai na wato jami'an tsaro na Iran duka suna da wani council, shi ne wato heading su, supreme leader su kenan ta wannan ɓangaren na wannan ɓangaren nan, shi ne secretary, ba supreme leader su a wanga ba, shi ne secretary na supreme leader nan. Amma shi wannan wurin nan kuma shi ne topinsu. Shi yasa in ya fito yana maganan nan, maganan shi na da muhimmanci, bi ma'ana mai Revolutionary Guard da sauransu nan, abin da yake faɗi wannan shi ne tunanin shi, shi ne kuma fahimtansu, shi ne position su. Shi yasa in ya fito ya magana ake bashi wato kunni na basira, ake jin abin da yake ciki. Bai nuna alama kaman su za su ja baya ba, wai za su ci gaba su ta kai hare-hare na kare kansu da ƙasar su Iran, kuma su ja kunni waɗanda suka kawo musu hari su san kaman gaskiya ne sun yi babban kuskure da babban kuskuren lissafi. Suna na Fuadu Umar. Ba da jima ba mun dawo, na dawo in kawo muku more update abin da ke faruwa wurin nan. Kuma mutane masu sauraro, ku bar ra'ayinku, ku rubuta ra'ayinku. Ina kake saurara, daga wani kasa ne, wani jihar ne, ka rubuta. Ina jin daɗin na zuwa ina gan kaman kuna ba da ra'ayinku haka ne, yana da kyau domin mu fahimci kuma da kuke kallo abin nan. Ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da wannan tattaunawa mun Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Ina fata Allah ya kawo zaman lafiya duniya gaba ɗai, musamman kuma inda ake wannan babban rashin zaman lafiya na ƙasar Iran. Ina ce muku assalamu alaikum.